Asalin dukiya, shi yasa hatta naira ɗin nan da kuma other currencies da ake amfani da su a duniya, ai da zinari ake auna kimar su. Da haka asalin dukiya shine zinari da kuma menene, da kuma azurfa. Manzon Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suke tara dukiya, zinari da kuma azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, amma kuma ba su ciyar da dukiyar fi sabilillah, ba su ciyar da dukiyar fi sabilillah. Abu na farko, ba su fidda zakka wanda ya zama wajibi. Zakka hakkin bayan Allah ne da Allah Tabaraka wa ta'ala in ya ga dama sai bai wa mutum ɗaya dukiyar mutane miliyan 10. Jarrabawa ce, kuma kowa yana son irin wannan jarrabawa. Inda mutum ne shi yana son irin wannan, yana son Allah ka jarabce ni da biliyoyi, amma kuma ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ranar tashin alkiyama, wallahi wallahi sai ka so a ce baka mallaki komai a duniya ba. Wallahi za ka so haka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talakawa waɗanda suka yi rayuwa cikin talauci da haƙuri, suka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai zanto ba su da wani lissafin a zo a gani. Kuɗaɗen da suka biyo hannunsu suka fita ba su da yawa ba. Manzon Allah ya ce talakawa za su shiga aljanna da shekara 50 ba gama lissafin masu kuɗi ba. Shi yasa malamai suke muhawara akan wanne ne yafi falala, al-ghaniyu shakir ko kuwa al-faqir as-sabir, wanne ne yafi falala? Ma'aboci wadata ash-shakir, mai godiya, bai aikata haramun cikin dukiyarsa, kuma yana wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ta hanyar ciyar da dukiyar fi sabilillahi, taimakawa marasa galihu da makamancin hakan, kamar mutumin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sa ranar tashin alqiyama, wanda zai zo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yu'arrifuhu bi ni'matihi alayhi, ya ce na wadata ka a duniya, mai kai da wadata da na baka? Sai ce eh, ni na kasance a lokacin cikin dukiyata duk mutumin da nake bin shi bashi, aka ce mutum ne wadda attajiri ne, mutane suna karɓan bashi a wajensa, sai yake da wani yaron aikinsa mai bin mutane, wani zai biya kuɗin da ya karɓa rana kaza, akwai record ɗin zai biya rana kaza, rana kaza, wancan rana kaza. To idan ranan ta zagayo, akwai yaronsa, aikin yaron shine bibiyan mutanen da mutumin nan ke bi bashi, amma ya bai wa yaron wani standing order, shine cewa duk mutumin da ka je ka tunkare shi ka ce mai a wannan bashin da Alhaji ke binka yau ne kai alkawarin biya, idan mutumin ya ji kash, gashi kuwa kuɗin nan ba su samu ba. Idan ka je ka tambayi mutum bashin da nake bin shi, a lokacin da ka tambaye shi ya zanto bai da shi, to na baka standing order, ka ce a kai tsaye ka ce na yafe. Wannan mutumin ba ɗan Najeriya ba ne. Domin Africans, baƙaƙen mutane, muna da wani ideology da kuma wani irin mu'amala da muke yi da kuɗi wadda na daban. Na daban. Za ka je ka ga Larabawan nan, za ka yi ta mamaki. Hanya aljannan da suke son su shiga, shi ma mu ma muke son mu shiga, ba sahabbai ba, a Larabawan da muke rayuwa da su a wannan zamanin. Za ga muna da mai kuɗi a anguwa, muna da filin gina masallaci, mai kuɗin a anguwan zai iya gina masallaci shi kaɗai, bai ma san an taɓa dukiyarsa ba, amma ba zai gina ba. Wani balarabe ne daga can miliyoyin miles sai ya zo Afirka yana neman ina ake son a gina masallaci, shi yana son ya gina. Su suna yawo ne da kuɗinsu da kuma torchlight, suna neman inda za a kashe kuɗin. Mu kuma muna adana kuɗin ne. Shi yasa ai za ka ga idan an fara ruwan sama, masallatai nawa ne yau yanzu haka, yau ɗin nan aka yi ruwan sama za ka ga suna yoyo. Dama za a ajiye, za ga an ajiye roba ne, dama ana ajiye su a store ne jiran damuna mai zuwa.
Fara damuna sai a ajiye, an tattare. Amma kuma gidajenmu ba babu gidan da ke yoyo, amma ɗakin Allah zai yi yoyo har a gama damunar shekarar nan. Sai mu tattara ramomin mu ɓoye, mu jira damuna mai zuwa, in an fara mu fito da ramomin muna tattarewa gidan Allah. Kuma za ka gani a cikinmu akwai masu hali,